Bismillahir Rahmanir Rahim. Ai ga irin ta nan, kashi na shidda. Allah sarki, Allah ya sanya alkhairi ya nuna mana lokacin naku. Babu kunya ya amsa da amin gwaggo. Ta ce ina fatan dai ka karya ko? Girgiza kansa yana yamutsa fuskarsa. Ta ɗauko jok ɗin kunun da ƙosan ta ce Khalid, kada ka fita baka karya kumallo ba. Maza ka sha kunu, ga ƙosai nan, Sa'ida ce ta siya mini. Sai da ta faɗi maganar kuma ta zo tana da ta sanin dan ta san da ƙyar ma idan zai ci. Girgiza kansa ya ce gwaggo, ki bari kawai idan na fita zan siya gurin mai shayi, na tsaya wurin mai shayi na sa ya dafa mini indomi. Bata rai ta ce Khalid, ba na so ka saba da zuwa teburin ɗin mai shayi, kada ka zo kuna rigima da iyalinka akan haka, sabida wasu mazan haka za su haɗa matansu da koko, su kuma su tafi teburin ɗin mai shayi a yi musu haɗin kauri su sha. Dariya ya ce gwaggo, ni ma ba a san raina nake zuwa ba, lalura ce, amma insha Allah idan ne aure na daina zuwa da yarda Allah. Ta ce to haka nake so na ji, ka san wani abu kuwa? Girgiza kansa yana kuma kallon ta ce yanzu nake so na tafi gidan uwale domin mu je gurin wani malami ya taimaka mana akan Sa'ida. Alamun sun nuna cewa baƙaƙen aljannu ne suke damunta. Cike da mamaki yake kallon ta kafin ya ce gwaggo, aljannu kuma a ina anti Sa'idar ta haɗu da su? Dan Allah ki daina wannan magana, sannan kuma ki rabu da wannan uwalan, bata da kirki fa. Rike bakinta ta da faɗin kai jama'a, wai shi mai uwalan nan taimako ne kuke zaginta? Sa'ida ma fa kafin ta fita sai da ta zage ta ta sannan ta fita. Haba Khalid, uwale bata cancanci haka ba. Ya ce to naji, ni dai kada ki je gurin malamin, anti Sa'ida lafiyar talau, bata da wani aljannu, zaki bata kuɗinki a banza, ki wahalar da kanki a wofi. Wai Khalid, da kake yin wannan maganar, wane ne ya faɗa maka bata da iskokai? Su ne fa suke shiga a tsakankanin ku kuke sauran faɗa da juna. Ba kaga ba ka jituwa da juna ba, ni ma fa saboda kai zan je a taimaka mana a karkato da hankalinta kanka. Dariya ya saka ya shiga sosa tarin sumar kanshi da ta sha gyara sai kyalli take ce ni dai idan saboda ni zaki je gurin malami ki bari, bana buƙata da iskokai da babu ba da babu anti Sa'ida ta wace, babu wani aljani ko mutum da ya isa ya shiga a tsakankanin soyayya ta, kuma da kaina zan dasa mata ita a cikin zuciyarta. Ta ce alamun maganar bata gamshe ta ba. Waya sai ya ɗauko da ke faman ringin ya sa a kunnensa da faɗin Salim, gani nan fitowa, ina sallamar uwar gidana ne. Daga ɗaya ɓangaren Salim ya ce wace uwar gida bayan ban jima da ganin ta tafi aiki ba? Yar dariya ya ce kai wannan ai amarya ce, ina nufin uwar gidana goggo. Salim ya sa dariya da faɗin to yanzu na fahimta, amma yana da kyau ka sallame ta da wuri ka fito don kai kaɗai muke jira mu tafi gurin ɗaurin auren. Yunkurawa ya miƙe tsaye da faɗin gani nan ma fitowa, na sallame ta ai. Kashe wayar ya kalle ta babu cikakkiyar walwala a tare da shi ya ce gwaggo, dan Allah kada ki je gurin nan. Da sauri ta ce haba, ai na fasa zuwa, kaga yanzu ma zan fara kaɗan lagwani na dan Salisu tun shekaran jiya ma ya kawo mini kuɗin sa. Khalid ya ce yauwa gwaggona, ai gara ki tsaya ki nemi kuɗin ki, shi ya fi amfani, ki dai ci gaba da yi mana addu'a. Ta ce to shikenan sarkin yaƙi, sai ka dawo. Fitowa ya daga ɗakin ya sa takalmansa masu gidan yatsa ya kama hanya ya fita daga gidan. Sai da ta ji shiru ta daina jin motsin Ummatu, sai ta yafa mayafinta ta fito da kwaɗoki ta ja ƙofar ɗakin nata ta kulle sadaf sadaf ta fita daga gidan. Gwaggo sai da ta ganta a gidan Uwale tukunna hankalinta ya kwanta. Uwale na ɗakin girki tana ɗumame, ta ji sallamar ƙawar tata. Da sauri ta fito daga kicin ɗin tana faɗin gwaggo, ashe kina tafe? Gwaggo ta sauke ajiyar zuciya da faɗin wallahi tun safe na so mu je, na zo mu je, yaran nan Sa'ida da Khalid suka sa ni a gaba kamar munafuka haka na siɗaɗo na fito daga gidan. Uwale ta ce o ki ji ni da yara, sai ka ce waɗanda suke aurenki za su wani hana ki fita. Ta ce ke ma dai kya faɗa Uwale. Dariya ta ce to shiga ɗaki ki zauna na da kawo mana dumame mu ci sai mu tafi. Gwaggo ta shiga ɗaki ta zauna, Uwale ta shigo ɗakin hannunta ɗauke da langa cike da ɗumaman tuwon shinkafa da miyar kuka har da maman shanu. Nan suka ci suka ƙoshi suka kuma sha ruwa, kana suka gyara lullubinsu mayafansu kenan suka tafi gurin malamin zaure. Kasancewar yau Juma'a ne ya sa 12:30 muka tashi. Zaman da na da yunwa ya janyo mini rawar jiki da kuma zazzaɓi. A galabaice na shiga gidan na tarar da shi shiru ko ina a bushe. Katon makullin da na gani ne a ƙofar ɗakin gwaggo ya sa gabana ya faɗi, wato dai gwaggo sai da ta fita. Jakata na fara lalubawa ina addu'a Allah ya sa na samu spare na key.
Ɗin don dama rabawa muka yi ni da ita, na ta ɗauki biyu, ni kuma ta bani ɗaya. Cikin ikon Allah na lalubo key ɗin ɗakin na buɗe na shiga. Jin yadda ya ɗauki zafi yasa na ɗage labulayen na ɗora kan ƙofar. Hijabi na kawai na cire, na nemi guri na kwanta. Wai dan na ɗan huta kafin na nemi abin da zan ci. Ba tare da ana ankara ba, bacci mai daɗi ya ɗauke ni. Ko da ya shigo gidan, kai tsaye ɗakin gwaggon ya nufa, yana faɗin, "Gwaggo, ina fata dai kin gama wa Salisu aikinsa, dan yanzu ya tare ni a hanya yake mini magana." Kasa ƙara sa waye ganinta a kwance a ɗakin tana bacci. Ajiyar zuciya ya sauke, ya cire takalminsa a nutse ya shiga ɗakin. Kai tsaye bakin gadon ya taka da take kwancen ya zauna, jikinsa na taɓa nata. Kai tsaye bakin gadon yadda take kwancen ya shiga ya zauna, jikinsa yana taɓa nata, fuskar ta ya tsirawa ido yana ayyana abubuwa da yawa a kanta. A hankali ya raba ya kwanta a gadon, yana niƙe da jikinta sosai. Ya sa hannunsa a ƙasar rigarta ya fara shafa cikinta da ƙasan marata. Ajiyar zuciya dinga saukewa yana sake naniƙewa a jikin nata, yayin da yake sake cusa hannunsa a cikin rigarta yana shashafa cikin nata da mararta. Sai ya yi sama da hannun nasa, gabansa na faɗuwa, ya ɗora a kan cibilankenta guda guda ɗaya. Breziyan da ya ɗan janye ne ya janyo cibilanken ya fito da shi. Cikin fita hayyaci ya fara mulmula shi a hannun nasa, yana murza kan cibilanken, yana sakin wani irin nishi tare da cije leɓensa. Kamar a mafarki nake jin wannan al'amarin. Motsi na yi da niyyar na gyara kwanciyata, na ji an matse ni. Lokaci guda gabana ya faɗi. Da sauri na buɗe ido na, gabana na ci gaba da bugawa, ina kuma jin hucin numfashin mutum a wuyana. Hannuna na karkarwa na ɗora a saman hannunsa da ke matse da cibilanke na, yana lugugwita shi. Hannu na riƙe tamau, yawun bakina ya bushe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waye wannan? Cikin zuciyata nake wannan tambayar. Saboda rashin kunya, hannuna na damƙe da nasa, amma a hakan yake ƙoƙarin ci gaba da taɓa cibilanken nawa. Murya na rawa nace, "Khalid." Zazzafa ajiyar zuciya ya sauke kafin na ji muryarsa a shaƙe ya amsa da, "Na'am, antina." Dama abin da nake so na tabbatar kenan. A sukwane na miƙe zaune, juyowa ne jikina na kyarma. Na ɗaga hannuna da niyyar kwaɗa masa mari, ya yi saurin riƙewa yana girgiza min kai. Yanayin yanda na ga ƙwayoyin idanunsa sun canza ne yasa ne saurin sunkuyar da kaina ƙasa. Wasu lafiyayyen hawaye suka shiga sintiri a kan fuskata. Zip ɗin rigata a zuke, breziyata a balle, duk cibilanke na a waje. Yaron nan ya samu ya lugugutar da su. Jikina ya matso sosai, har yanzu hannuna na riƙe a hannun nasa, shi ma sai kyarmar jiki yake yi, cewa yake, "Antina, ki haƙuri kin ji, Allah kasa daurewa na yi." Wani ƙatota abu ne ya zo ya tokare min a maƙogwaro. A shaƙe na ce, "Khalid, yaushe ka zama ɗan iska? Yanzu ni kake ƙoƙarin haƙewa? Wace irin mummunar rayuwa kake so ka jefa kanka a ciki?" Shiru ya yana kallo na. Na ce, "Ka zuba mini ido kana kallo na ko Khalid? Ina kwance ina bacci ka zo ka fito mini da cibilanke na kana wasa da shi, me amfanin hakan?" Sumar kansa ya sosa a sanye ya ce, "Ki yi haƙuri don Allah, na faɗa miki cewa kasa daurewa ne dama, kuma kullum sai na yi wasa da su a mafarki na." A jiya zuciya na sauke na ce, "Khalid, zamana a gidan nan ba zai yiwu ba tunda kana farauta ta. Zan tattara na bar muku gidan. A yanzu na san duk wanda zan tunkara da wannan maganar ba zai yarda ba, saboda haka zan bar gidan, shi ya fi alkhairi." Jikinsa na rawa ce, "A'a anti, a'a anti Sa'ida, kada ki tafi ko ina, don Allah ki zauna, insha Allah ba zan ƙara ba. Cikin satin nan ma zan koma school, sai ki zauna lafiya tunda bana nan." Hannuna na fisge daga nasa, na gyara rigata, na sauƙi na gyara rigata. Sauka nake ƙoƙarin yi daga kan gadon, ya rukunkume ni. Jikinsa yana ta rawa ce, "Don Allah ki tsaya ki fahimce ni, wallahi ban miki hakan da wata manufa ba mara kyau ba anti, ban yi da wata manufa mara kyau ba anti Sa'ida. Sha'awar ki ce ta yi mini yawa, shi ya sanya da na samu wannan damar na rage." Yana magana yana tattaɓa min ƙirji. Tun kuɗe shi ne a fusace na ce, "Ba za ka shiga hankalinka ba ko?" Kamar wani zautacce ya sake kawo mini raruma. Da yake abin ya zo mini a bazata, sai kawai muka faɗi a kan gadon tare. Ƙafafunsa ya sanya ya harɗa nawa, ya riƙe ni tsam, yana shashafa mani jikina kamar wani tsohon karen da ya samu nama ɗanye. Hankalina ya tashi, na ce, "Khalid, ka sake ni na tashi mana."
Ya faɗa cikin sigar shagwaba. Tsigar jikina ta tashi. Khalid, ba za ka sake ni ba? Kasa ƙara sa ne jin bakinsa a cikin kunne na yana tsotsa. Ihu na kurma da ƙarfin gaske na kai masa duka. Don ubanka ba za ka sake ni ba? Na faɗa maka ina na faɗa ina haurinsa da ƙafafuna kamar wani maye ya riƙe ni tsam. Yana tsotsar kunne na da gefen fuskata, sai so yake yi ya kamo bakina ina kaucewa. Kuka na shiga yi ina roƙon sa ya sake ni na tashi. Da ƙyar ce, kin amince da magana ta? Da sauri na ce, wace magana? A shaƙe ce, ta aure, ta aure mana. Na ji kamar ya watsa mini wuta a jikina. Domin ya sake ni na ce masa na amince. A jiya zuciyarsa na ji kafin ya sassauta riƙon da ya mini. Na yi saurin fiske jikina na dira daga kan gadon ina haki da nishi. Ɗakin na shiga bi da kallo. Can na hango wayar da gwaggo take caza rediyon ta. Ita ne saurin ɗaukowa na nannaɗe ta a hannuna a fusace. Na yi kansa da duka da ya kansa da duka. Dirkowa ya yi daga sauri ya yi hanyar fita yana dariya. Hawaye na zuba mini, na bi shi da duka amma ko ɗaya ban same shi ba. Abinka da ɗan bol, tsalle ya buga ya ture ni ya fita daga ɗakin yana dariya. Zubewa ne a gurin na dinga kukan baƙin ciki ina nadamar abin da ya faru a tsakankanina da shi. Ya zama dole ne nesa da yaron nan, kada wata rana ya haƙe mini ya raba ni da budurci na. Da ƙyar na iya wanka na salloli na, kana na ɗora farar shinkafa tunda ina da miya. Dama haka nake, sai na yi miya ta kwana 3 ko 4, sai dai kawai na dinga amfani da ita. Agogo na duba, ƙarfe 4:30 na yamma, babu labarin gwaggo. Al'amarin ya dinga bani mamaki yana ɗaure mani kai. Kasa ɗaurewa ne na je na samu Ummatu, ita na hidimar doya abincin dare. Na ce, Ummatu, dan Allah ko kin san inda gwaggo ta je? Ba tare da ta ɗauki magana ta da wata muhimmanci ba ta ce, ni kan ban sani ba. A sanye na fito daga gurin wanda ya yi daidai da shigowarta, hannunta riƙe da leda biba. Kallo na shiga binta da shi ta wani shakunu tana faɗin, me kike kallo na, ko kin aike ni ne? Na ce, gwaggo, yanzu dan Allah sai da kika je? Share ni ta shige ɗaki. Bayan ta na biyu na ga tana ƙoƙarin ɗaga gadonta, gadon ƙarfen nata. Ina tsaye na gade ta tusa ledar ciki ta mayar da zanin gadon ta rufe. Na ce, leda me kike ɓoyewa? A fusace ta ce, Sa'ida, ba za ki daina tsitsiye ni ba? Ha? Girgiza kaina ne na rabu da ita. Ja ta ja tsakinta tare da ɗaukar butar ta fita. Daure da alwala ta shigo ɗakin. Na kalli agogo, 5 saura minti 5. Na ce, gwaggo, a ina kika tsaya baki sallah ba? Duba ki ga lokaci fa. Cikan ki ma bata ce da ni ba. Ta gyara darduma ta ta tayar da sallah. A jiya zuciya na sauke na fita daga ɗaki ina tunanin hanyar da zan bi wurin ɗauko leda da ta ɓoye a ƙarƙashin gadonta. Sa'ida, idan kin gama abinci zubo min na ci. Muryanta na ji daga cikin ɗakin tana magana. Na ce ban gama ba tukunna. Ta ce, Salisu mai kanti ya aiko ko? Na ce ban sani ba, don ni ma bacci nai bayan na dawo daga makarantar. Ta ce to ko ma dai ya aiko to sai dai ya yi haƙuri, don yanda na gaji ɗin nan ba zan iya tsinana komai ba. Na ce wai dan Allah gwaggo, ina kika je? Kada ki ce min hakin bi uwale wurin malami. Shiru ta bata tanka ba, sai ni ma na yi shiru na ƙyale ta. Abinci na na ƙarasa dahuwa, na ƙarasa dahuwa, na zuba mata da yawa a plate, na sa mata miya da kifi na kai mata. Da sauri ta tashi zaune ta ce, yauwa babbar mace, na gode. Ruwa na ɗebo mata na ajiye mata a gabanta na fita daga ɗakin. A nan tsakar gidan na zauna na ci nawa abincin, na gyara gurin tsaf na koma ɗakin. Ta ce haba jama'a, yanzu na ji daidai. Shiru ne mata na ci gaba, shiru ne mata na ci gaba da abin da nake. A nutse ta kira sunana, na juyo ina kallon ta ce, na ci kina cewa malami mai magani zaki ce, dan mu ba gurin malamin zaure muka je ba. Ne shiru ina sauraron ta ci gaba da cewa na faɗa mai wai magani, na faɗa mai mai magani duk abin da ke damun ki kuma ya haɗo miki magani. Sa'ida, ina so ki bani haɗin kai don Allah ki yi amfani da maganin nan domin hankali na ya tashi da na ji ya ce wai bakin aljani ne ya aure ki, shi ya sanya ba kya so a yi miki magana aure, kuma shine yake shiga tsakankanin ki da Khalid, ku yi ta faɗa kuna samun saɓani. Wallahi Sa'ida, baki ji yadda hankali na ya tashi ba. Cike da mamaki nake kallon ta kafin na ce, gwaggo, ni ce nake da baƙin aljani? Da sauri ta ce, eh mana, ko kina kokonto ne? Na ce ƙwarai kuwa gwaggo, ni ban yarda ina da iska ba, saboda haka asara kuɗin ki kawai kika yi. Mararrace fuska ta ta ce, haba Sa'ida, ya za ki ce baki yarda kina da isko kai ba? Yanzu shekarun ki nawa a duniya kina zaune babu aure? Duk sa'o'in ki sun yi aure sun haihu, yaran su sun yi wayo, amma ke kina zaune Duk namijin da ya yunƙuro da niyyar aurenki sai ki gudu ko kuma a ɗaure masa baki a hana shi magana. Wannan fa duk sharrin iska ne. Murmushin takaici ne na ce, "Gwaggo, ni abin da na kaddara wa rayuwata shine fa aure lokaci ne. Duk yanda na so da na yi aure, idan lokaci bai ba dole na haƙura. Kuma kina magana cewa na girma na yi shekaru babu aure, ai ba ni kaɗai bace ba, akwai dubban matan da suke zaune babu aure da yawa daga cikinsu ma sun fi ni girma da shekaru. Saboda haka ki daina wahalar da kanki akan al'amarina. Duk ranar da Allah ya kawo lokacin aure na, babu mahalukin da ya isa ya hana." Ta ce, "Eh fa, eh haka ne Sa'ida, baki ji Bahaushe yana cewa ba, idan kana da kyau ka ƙara da wanka? Ba ni ne yarda da maganar mai maganin nan, domin aljani yana da siddabaru iri-iri. Saboda haka dan Allah kada ki watsa mini ƙasa a idona." To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu wani lafiya.